Zafi in an ce mai Turjin masallaci, an samu an laƙaba mai wannan sunan a daidai lokacin da in an faɗi wannan kuke jin zafi. Shi gashi yanzu ya fassara dukkan malaman da suka ce musulunci ake Amerika take son kawo hari, wanda malaman da suka faɗi wannan fa sun fi shi hujja, dan sun faɗi abin da Amerikan ta faɗa ne, wanda har cikin Senate sanatoci sun fito sun yi wannan maganar cewa wannan harin fa al'ummar mu ne take son kaiwa. Ai akwai 'yan ta'adda a kudancin ƙasar nan, akwai 'yan ta'adda masu kashe mutane a Plateau, akwai su a kaza da sauransu. Me yasa ba a kai hari ba? Kuma 'yan ta'addan nan, Dauda Lawal Dare ma ya taɓa cewa ya san inda suke, balantane America. Me yasa ba a kai musu inda suke ba direct? Malaman nan sun fito sun ce harin nan addinin musulunci ake so a kai, musulmi da musulunci ake kai hari. Ka ce wai duk malamin da ya fito nan sai mu ce kai, ko dai turin zabbirni kake ba wa kariya. Kaga kenan su ma yanzu duk ya fassara waɗannan malaman da suka fito suka ce wannan harin America musulunci take hari, ba ta'addanci ba, ba bandit ba, ba Lakurawa ba. Yanzu duk ya fassara su da su ma suna wa turazan birni wato ainihin aiki. Amma a lokacin da yake kallon malamai ya ce musu turazan birni, shi ko da sauran 'yan siyasa da sauran kaza, shi kuma an ce mai Turjin birni. Wai har a samu wani munafikin malami ya kira ya ce wai yana karanta wa mutane wai bi isa lismul fusuqu ba'dal imani wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Kai waɗannan irin kai duk sunayen da yake sa wa mutane da cin mutuncin mutane, ikira wannan karen Madina, ikira wannan jahili, ikira wannan turjin kaza, shi duk ba lismul fusuqu ba'dal imani ba ne, sai an kira shi turjin masallaci shine ya zama an bata mai suna. To an ce mai turjin masallaci. Abubuwan da na tuhuma a baya da tambayoyi da na yi guda 10, har yanzu dai babu guda amsa ɗaya da aka amsa min, kuma babu wani yaronsa ko mai goya masa baya da ya iya amsa su. Duk wanda ya bibiye shi a jiya, abu na farko zai fahimci irin yadda yake maganganu a baya da yadda yake kafa hujjoji da ɗora wasu abubuwa da haska wasu abubuwa, zai fahimci ya riga ya gyara ya bari. Ɗayan biyu, ko dai dalilin da ya sa yanzu Malam Murtala ya daina ɗora hujjojinsa da tuhume-tuhumen da zarge-zargen da yake yi a kan Matawalle da sauran waɗanda yake zarga, ko dai ya gamsu da maganar da Albayani ya faɗa cewa Musa Kamarawa ba hujja bane a addini, ba hujja bane a duniyance, tataccen ɓarawo ne wanda duniya ta jami'an tsaro ta yadda ɓarawo ne, kuma tun tuntuni shine hujjar Malam Musa, Malam Murtala. Kullum Malam Murtala ya zo karatu, hujjar shi dai Kamarawa, Kamarawa, Kamarawa. Na faɗa na ce dama tun tuntuni hujjar ka kenan ɓarawo. To idan ya tabbata cewa wannan magana da na cewa hujjarsa ɓarawo, hujjarsa Kamarawa, tuntuni ba bai da wata hujja da yake faɗa sama mimbari sama da shi, in dai ya zama cewa wannan ne kaɗai ya nuna gasgata magana ta kenan cewa Malam Murtala bai da hujja. Wannan yasa tun da na haska wa mutane ƙololuwar hujjarsa, to yanzu ya daina ɗaga takardun Kamarawa, ya daina faɗan Musa Kamarawa saman mimbarinsa, har ya ƙare a duk surutan da ya yi da raddodin da yi da taɓa mutanen da yi a jiya, bai faɗi Musa Kamarawa ba, bai faɗi ƙaramin minista ba. Ya tabbata cewa hujjarsa ɗin nan dai da yake fitowa ya ta bayani a duk ƙarshen karatu Kamarawan nan, to magana Albayan ne, bai da wata hujja ne, wannan yasa bai fito da ita ba. Kenan ya gamsu da abin da Albayan ya faɗa cewa lallai ba hujja ba ne, yanzu sai dai a je a nemo wata hujja, ko kuwa lallai Musa Kamara ba zai zama hujja a addinance ba, ba zai zama hujja a duniyance ba. Ka kai amfani da maganganunsa ka ce wani ɓarawo ne ko wani ɗan ta'adda ne, da ce wannan ba hujja ba ne. Ta yiwu wannan magana da na faɗa ta sa malam ya fahimci ne lallai Musa Kamarawa ba hujja ba ne, shi yasa ya daina ɗaga magana sai ya daina ɗorawa. Ko kuma na biyu, ko abu na biyu ya zama na cewa a'a, haskakawan da na yi ya sa malam ya daina bayyanar da hujjojinsa a kan mimbari. A'a, yana da wasu hujjoji da ba Musa Kamarawa ba, yana da wasu takardu da ba na Musa Kamarawa ba, amma an kararwar da Albayani ya mai Ya ta amfane shi, ya ga ba buƙatar ci gaba da zuwa yana ɗorawa akan mimbari, ya aje hujjojinsa ƙila a gefe. In ya zama haka ne dai, har yanzu maganar Albayan ta yi tasiri, ba don komai ba yana ta kafa hujja, yana ta toro ko da ɓarawo. Na ce wannan ba hujja bane a addinance. In kuma akwai wanda yake ganin wannan da Musa da Murtala yake, Malam Murtala yake nunawa hujja ce da za ka ci mutuncin wani ko ka zargi wani da maganarsa, to shi kenan ya zo ya kare. Kaga ya tabbata shi ma dai ya daina ɗorawa. Ɗayan biyu: ko dai ya yarda da maganar Albayan cewa ba hujja bane Musa Kamara, ko kuma a ya ɓoye sauran hujjojinsa ne kila har sai an je kotu. Kaga dai maganar Albayan ta yi amfani, ba don komai ba, wato ainihin ta yi amfanin ya daina bayyanar da hujjojinsa akan mimbari, kila yana nan ya tana za su ya ajiye su. To abin da nake so in yi tsokaci a kai, wasu kilif na bidiyoyinsa guda biyu da na gani a jiya, sannan kuma akwai wasu gaɓoɓi guda biyar a cikin kilif ɗin da naka fitar. To amma ina son in danna mana sai in riƙa yin sharhin a tare, sai a yi haƙuri.
Fahimta, inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi rajulin fajirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina, yana taimakon wannan addinin, bi rajulin fajirin, koda da mutumin da yake fajiri, mutumin banza, sai a taimaki wannan addini. Menene taimakon addini? Shine masu sallah, masu sujuda suna cikin tashin hankali, ba su cikin natsuwa, an hana musu zaman lahiya, sai Allah ya kawo wanda bai san shi ba ya taddamma waɗanda suka hana musu zaman lahiya hankali. Mun ga wannan ko ba mu gani ba? Akwai hadisin Anas wanda Imam Nasa'i ya fitar, hadisi ne sahihi. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi aqwamin la khalaqa lahum. Allah yana taimakon wannan addini da waɗansu mutane, bi ma'ana la khalaqa lahum, la nasiba lahum, ba su da rabo, su arna na ma ba ma musulmi ba, sai Allah ya taimaki wannan addini da su. Mun ga wannan ra'ayin aini ko ba mu gani ba? To kai wani ce ma America musulunci na ta kawo ma hari, sai mu ce kai, ko dai tura zambin ya haɗa wa aiki.
To wannan gabar ta farko dan naga ta ruɗi jahilai sosai, a domin dole za mu riƙa bin waɗannan maganganunsa, kuma dole za mu riƙa auna su a ma'auni na addini da kuma ma'auni na zamani da kuma ma'auni na duniya. Yadda mutane suke ɗaukar shi ya zo ta alfahari yana kiran sunansa Murtala Asada ne, yana ganin kamar babu mai iya tanka mai cikin abubuwan da yake faɗa, ko yana ganin wani ilimi ne ya zo da shi wanda ya fi ƙarfin mutane. Na farko yanzu Mala ya ce ya kawo wannan hadisin ya kafa hujja da shi a matsayin dalili da yake nuna cewa wai Allah maɗaukakin sarki yana amfani da maƙiyinka, maƙiyin addini, wajen taimakon wannan addinin. Bi ma'ana ya kawo shi ne a lokacin da yake kawo hujja wajen tabbatar da cewa harin da Amerika ta kawo, wai Allah ne ya kawo ɗauki, wato ainihin ta hanyar Amerika. To kaga yanzu wannan ɗayan biyu, ko dai jahilci ko kuma son zuciya, wanda ba za mu tuhume shi da jahilci ba, domin yana da ilimin addini na zamanin ma yana da shi gwargwado, kuma yana da wayewa, ba za mu tuhume shi da wannan ba. To amma dai akwai son zuciya ƙarara. Sannan ga waɗanda suka san policy, suka san siyasar duniya, za su iya mai kallon jahilcin ba, amma ni bai mai wannan kallon ba. Yanzu Amerika kafin ta kawo harin nan, wasu aka samu fa daga Najeriya suka tashi, fastoci cikin Kiristoci suka tashi suka kai complain, suka kai korafi cewa ana kashe musu mutane babu gaira babu dalili, ana kashe musu al'umma. Amerika ta fitar da sanarwa, gashi nan a BBC, gashi nan a DCL duka, cewa za ta wato ainihin ɗau mataki akan kisan da ake wa Kiristoci a ƙasar nan. Kowa ya san dalilin, amma Malam Murtala ya juyar da shi a cewa wai Amerika tana son ta taimaki, wai Allah zai amfani da ita ne wajen taimakon addini. Kenan Amerika ta kawo hari ne don ta taimaki musulmi. Don Allah, wannan ya yi daidai da abin da ita Amerikan ta faɗa, ya daidai da abin da duk kowa ya sani? Wannan wani irin son zuciya ne wannan? Wa kake so sai ka daɗaɗa ma? Wa kake so ka burge? A daidai lokacin da duk malaman Najeriya sun fito sun yi magana akan wannan harin ba alheri ba ne, wannan harin ba alkhairi ba ne, Kuma ana nufin al'ummar mu ne musulmi, kamar yadda dama ta faɗa, yana cikin target ɗin Trump. Ya ce ana murƙushe kiristoci, ana amfani da musulunci ana danne su. A Malam Murtala ya ce amfani za a yi da wannan a taimaki addinin musulunci. Wani irin son zuciya ne wannan? Me yake damun ka, akar makallahu? Yanzu duk ayoyin da yake Allah yake gaya mana, mutanen nan ba za su maƙiyan mu ne, mutanen nan ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar addinin mu. Dan girman Allah, mala, ya zami da ayoyin nan? Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa lan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim. Waɗannan duka ayoyin da Allah ya tabbatar mana maƙiyan mu ne, ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu, dama suke jira kaɗan a kanmu. Don girman Allah, akramaka Allah, ya za mu yi da su? Ya za mu yi da su? Sannan mu dawo mu bar magana ayoyi. Ina ne a duk duniya, akramaka Allah, America ta taɓa kai hari, harin ya zama alkhairi, ya zama taimakon musulunci? Cutar da musulunci suke yi a duk harin da suke kaiwa da sunan kai ɗauki wa al'umma ko ɗaukakar musulunci yake zama. America ta kai haka hare-hare Afghanistan, ta ɗau lokaci na kaiwa. Don Allah, taimakon musulunci ta yi ko kuma musulmai ta cutar, ko kuma ta taimaki musulunci ne? America ta kai hari Iraki, ta kai hari Iran, don cutar da musulunci ta yi ko ta ɗaukaki musulunci ne? Ina hankalin malam ya tafi? Ina hikimarsa da iliminsa da wayewarsa ya tafi da kake goyon bayan America akan harin da ta fara kawowa akan wato ainihin al'ummarka? Sannan America da ta ce za ta kawo ma 'yan ta'adda hari, shin America wa take nufi da 'yan ta'adda? Tana faɗansu ko ba ta faɗi? America suwa take nufi da 'yan ta'adda? Musulmi take nufi da 'yan ta'adda ko tana nufin bandit? Da Allah, bandit ne 'yan ta'adda a gurin America ko tana nufin duk wani musulmi? Malam, ka fito kai bayani. Ina son zuciyar malam yake kai shi a daidai lokacin da ga malamai nan su ba Dr. Barista Ishaq, su wato ainihin Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da sauran malamai da suka fito a ƙasar nan suka yi magana, su Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, duka suka yi magana akan haɗarin waɗannan mutanen, ba alheri ba ne. Duk malaman ƙasar nan babu wanda ya goyi bayan harin da Amerika ta kai in ba kai ba. Ina masu ganin ana saba mai? Shi ba gashi ya saba wa duk malamai. Kowa yana ganin wannan sharri ne ga al'ummar mu. Yanzu kawai hari ne na farko ta kawo, amma 'yan ta'addan da kai kake magana ba a samu ko mutum ɗaya ba, ba a yi wa mutum ko mutum ɗaya rauni ba, amma kana murna, kana fara'a. Amma an kai harin nan a cikin garin al'umma, wanda ɗan majalisa da ke wakiltar wannan yankin na Tambuwal ya fito ya tabbatar da su a garin ma ba su da kidnappers, ana iya shekara ma ba a ɗaukowa ba a yankin, a ariyar ɗan majalisar garin. Ina hankalin malam ya tafi? Kana rudar jahilai dan neman followers, dan neman al'umma, dan sai ka burge mutane, dan son sai ka soki gwamnati, sai ka soki shugabanni. Don Allah, ina hankalin malam, ina ilimin malam da waye wasu ke tafiya? Ka goyi bayan America akan yan uwanka musulmi. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu.
Yanzu America, to in musulunci ta kawo mahari, don Allah, da ita da ta kawo hari da waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su, ya ce manzon Allah sallallahu yana taimakon wannan addini da waɗansu mutane, bi ma'ana la khalaqa lahum la nasiba lahum, ba su da rabo, su arna na ma ba ma musulmi ba, sai Allah ya taimaki wannan addini da su. Mun ga wannan ra'ayin aina ko ba mu gani ba? Don kai wani ce ma America musulunci na ta kawo mahari, sai mu ce kai, ko dai tura zambin ni haka wa aiki.
To yanzu ka duba ka gani, waɗanda idan an ce mai turjin masallaci suke jin zafi, ana ɓata mai suna ko ana gaya mai wata magana ko wani abu makamancin wannan. A daidai lokacin da idan an faɗa mai wannan kalmar ko kuke jin zafi, in an ce mai turjin masallaci, an samu an laƙaba mai wannan sunan, a daidai lokacin da in an faɗi wannan kuke jin zafi, shi gashi yanzu ya fassara dukkan malaman da suka ce musulunci ake Amerika take son kawo mu hari, wanda malaman da suka faɗi wannan fa sun fi shi hujja, dan sun faɗi abin da Amerikan ta faɗa ne, wanda har cikin Senate sanatoci sun fito sun yi wannan maganar.
Cewa wannan harin fa al'ummar mu ne take son kaiwa. Ai akwai 'yan ta'adda a kudancin ƙasar nan, akwai 'yan ta'adda masu kashe mutane a Plateau, akwai su a kaza da sauransu. Me yasa ba a kai hari ba? Kuma 'yan ta'addan nan, Dauda Lawal Dare ma ya taɓa cewa ya san inda suke, balantane America. Me yasa ba a kai musu inda suke ba direct? Malaman nan sun fito sun ce harin nan addinin Musulunci ake so a kai, musulmi da musulunci ake kai hari. Ka ce wai duk malamin da ya fito nan sai mu ce kai, ko dai turin zabbirni kake ba wa kariya. Kaga kenan su ma yanzu duk ya fassara waɗannan malaman da suka fito suka ce wannan harin America musulunci take hari, ba ta'addanci ba, ba bandit ba, ba Lakurawa ba. Yanzu duk ya fassara su da su ma suna wa turazan birni wato ainihin aiki. Amma a lokacin da yake kallon malamai ya ce musu turazan birni, shi ko da sauran 'yan siyasa da sauran kaza, shi kuma an ce mai turjin birni. Wai har a samu wani munafikin malami ya kira ya ce wai yana karanta wa mutane wai bi isa lismul fusuqu ba'dal imani wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna. Kai waɗannan irin kai duk sunayen da yake sa wa mutane da cin mutuncin mutane, ikira wannan karen Madina, ikira wannan jahili, ikira wannan turjin kaza, shi duk ba lismul fusuqu ba'dal imani ba ne, sai an kira shi turjin masallaci shine ya zama an bata mai suna. To an ce mai turjin masallaci. Mu tafi gaba ta gaba.
Amerika musulunci ta kawo hari, oh ai saboda sai mu ce a'a, mu abinda mun ka ce yanzu Amerika, to in musulunci ta kawo hari, don Allah da ita da ta kawo hari da waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su an ka kawo harin, wa ya kamata mu tunkara? To gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ministan harkokin wajen Najeriya ya ce da su an kai haɗin gwiwa wurin kawo wannan hari. Don Allah in dai ba munafuka Allah kake ba, su wa ya kamata mu ga laihi? Amerika ko waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su? To ashe ya kamata
To yanzu ya ce in mutum ba munafikin Allah ba ne, ba Amerika ya kamata ya ga laifi ba, waɗanda suka yi haɗin gwiwa da Amerika, tunda Najeriya shugabanninta sun ce sun da sanin su aka kawo harin. Sai ce in mutum ba munafikin Allah ba ne, ba Amerika ya kamata ya ga laifinta ba. Kaga nan ma suka ne ga wasu malamai da suka ga laifin Amerika, wasu kuma sun yi ma suka ga shugabannin Najeriya, amma duk da haka ya kira su da munafukai. Inda za mu ɗau wannan ka'idar tashi mu yi amfani da ita, malaman da suka yi shiru ba su soki shugabannin Najeriya ba ko kaza, don suna tare da shugabannin ne yasa ba su yi magana ba, yasa su zama munafukai. To da sai mu ce kai ma babban munafiki ne aka rama kallahu, domin duk Najeriya kowa ya san kana daga cikin malaman da suka kawo Bola Ahmed Tinubu, kuma kana daga cikin malaman da suka riƙa fitowa suna kare Bola Ahmed Tinubu. Ka soki Atiku, ka soki Kwankwaso, duk wanda ya fito kuma ya soki Bola Ahmed Tinubu sai ka zo ka wanke shi. Sai da muka kawo muku bacin da Malam Jafar iwa Bola Ahmed Tinubu, amma kana daga cikin malaman da suka zo suka ce duk abin da ake tuhumar Tinubu da shi, ka ce Atiku Abubakar ma yana da wannan laifin. Kaka ɓata Atiku Abubakar, kaka ɓata Kwankwaso. Kana daga cikin wanda har yanzu yana daga cikin ra'ayinka, ka ce in Bola Ahmed Tinubu ya gyara sai ya ga ruwan ƙuri'u a arewacin Najeriya. To wannan menene in ba munafunci ba? Kai ka tallata ɗan siyasa, kai ka faɗi kwalitinsa, a soke shi ka kare, kai wannan addini ne. Amma idan kuma shi ya ma wasu, wannan kuskure ne. Aka maka Allahu, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Ko kuma mabiya ya kamata ku riƙa amfani da kwakwalwarku da tunaninku.
Wani abu ƙarƙashin ƙasa, mu abin da muka cewa harin da Amerika ta kawo, inda an ka kai shi, mu wallahi ba can mun ka ce a kai shi ba, ko ba can muka son a kai ba. Akwai inda muka son a kai, amma muna roƙon Allah duk wanda ya juyar da harin ya koma can, muna roƙon Allah ya tona mai asiri.
To kaga yanzu wannan gabar, wai wasu ne wai suka juyar da harin, wai Amerika 'yan ta'adda ta kai ta target ɗin kai hari, wasu ne suka juyar da harin ika samu wasu. To yanzu akwai abu biyu a nan akan ka. Abu na farko, akara makallahu, masu su jin sauraron ka suna jira su ji a gurin ka, ka fito ka gaya musu su waye suka juyar da harin nan aka kai ma wasu, ba a kai ma 'yan ta'adda ba. Su waye suke da ƙarfin juya Amerika haka? Kuma su waye makiyan 'yan Najeriya da suka yi wannan aikin? Wannan ya zama wajibi. In kuma baka ba da wannan amsar duniya ba, wallahi sai ka bayar da ita a lahira. Su waye suke da wannan alhaki, ɗaukar alhakin Amerika ta turo hari ga 'yan ta'adda, bandit ko Lakurawa, amma su kuma suka karkatar da harin, suka juyar da shi zuwa ga wato ainihin Suka juyar da harin zuwa ga waɗanda suke so ko suka ga dama, ko kuma zuwa ga al'umma. To al'umma tana da bashi a kanka na sai ka yi mata bayanin suwaye suka yi wannan. In ba haka ba ka ci amanar al'umma. Ka fito kai wa al'umma bayani suwaye suka juyar da wannan harin, kuma ya aka yi kasan su ne, kuma ta ya aka yi kasan su suka yi magana da Amerika aka juyar da harin. In baka fito ka bayyana su ba dan kar al'umma su yi ta ɗaukar su a matsayin masoyansu, wallahi ka ci amanar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta'adda arewacin Najeriya ko babu? Mun yadda akwai 'yan ta'addan Lakurawa, kuma harin da Amerika ta kawo, inda za ku gano akwai makirci, sai an ka kawo abin da ya faru wani wuri, an ka bar abin da ya faru wani wuri. Tsakaninku da Allah, an kai hari Tangaza ko ba a kai ba? Wa aka kai ma hari Tangaza? Lakurawa. Lakurawa. Amma harin Tangaza aka faɗi? Ba a faɗi ne. To mu wallahi abin da muka ce
To kaga yanzu yana musanta abin da jaridu suka kawo. An kai hari Matawalle Tambuwal, kuma an kai hari wani yanki na wato ainihin Tangaza. To amma abin da ya kamata a tambayi Malam Murtala, don Allah, da aka kawo hari Tangaza, Lakurawa na aka kashe? Ka fito ka gaya mutane, tunda ba a yi kuskure ba a Tangaza, an ɓoye an kashe 'yan ta'adda amma an ɓoye. To ka fito ka gaya mana mutum nawa aka kashe.
Ana wai wasu su tawo su ce ba su yarda a yaƙi musulunci, to su Bello Turji an musulunci. Wannan yana don Allah wai mun ma jawo America arewacin.
To daidai na bari.
Shi ne kin bari a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Wasu sun ce 'yan uwansu na ba su yarda a yaƙe su ba. Don Allah ba shi ya jawo America ba? Ga kun
Wannan gaɓoɓi ne guda biyu, bari in nike su lokaci guda. Gaba ta farko ya yi maganar me ya jawo, wai me ma ya jawo Amerika shigowa. Sai ya ce wai wasu ne suka ƙi yadda da a yaƙe su, suka ce su Bello Turji 'yan uwansu ne. Shi ne dalilin da ya sa suka ƙi bari a yaƙe su, saboda 'yan uwansu ne. Sai wato ainihin har abin ya fi ƙarfin da Amerika ta shigo. Inda sun bari an yaƙe su, wai da wannan abu bai faru ba. Allah ya tsine wa makareci. Kuma ga tambaya, don Allah al'umma su fito su tambayin mana Malam Murtala Bello Asada, Turjin masallaci, don Allah su waye suka fito suka ce su Bello Turji 'yan uwansu ne, ba su yadda a yaƙe su ba? Ko cikin 'yan siyasa, ko cikin malaman da yake zargi, ko cikin sarakuna, don Allah su waye suka fito suka ce ba su yadda ba a yaƙi su Bello Turji saboda 'yan uwansu ne? Wallahi tallahi babu wannan maganar, babu wanda ya taɓa yin ta, babu clip ɗin. Kuma ya kawo in akwai, ya kawo in akwai, in dai ba ƙarya ba, in dai ba son yake burge masoyansa ba da wanda suke gaban shi ba. Don Allah ya kun ai yana zuwa yana ɗora bidiyoyin mutane, don Allah ya kawo bidiyon wanda ya ce ba mu yadda a yaƙi su Bello Turji ba saboda 'yan uwanmu ne. In ko cewa ba mu yadda a yaƙi Fulani ba don ba kowane ba Fulatani ba ne ɗan ta'adda, to wannan ai ko kai ka taɓa faɗi akar makallahu, ko kai ka taɓa faɗi, ko kai ka faɗa, kai ma ka faɗa cewa ba duk ba Fulatani ba ne ɗan ta'adda. Kuma wannan shine abin da muke faɗa, kuma wannan shine abin da muke a kansa. Bai yiwuwa a ce a yaƙi dukkan Bafulatani don ba dukkan Bafulatani ba ne ɗan ta'adda. Wannan kai ma ka faɗa, kuma kai ma akan wannan kake. In wannan ne goyon bayan su Bello Turji, kai ma kana goyon bayan su kenan, dan ka taɓa wannan maganar gata.
Ana kashe Hillani. Tsakanin ku da Allah, cikin Hillani akwai na kirki ko babu? Akwai na kirki ko babu? To kawai tunda akwai barayi cikin Hillani, duk inda an ka gaba hilla ce sai a kashe. Daidai na. Don haka wannan bala'i wallahi in ba a yi magani ne ba gaba ɗaya, ba yadda za a yi a zauna lafiya. Da Sokoto da Zamfara da Katsina akwai wuraren da Hillani ba su shiga. Yan Najeriya na ko ba yan Najeriya na ba? To bayan kashe Hillani da aka yi, da Bahillaci ya shigo da ɗan maraƙi ne, sai a kame shi dai a kashe. Wai ni alaka akwai barayi cikin su? Don Allah akwai barayi cikin Hausawa ko babu? Akwai barayi cikin Inyamurai ko babu? Akwai barayi cikin Yarbawa ko babu? To abinda za ku gano abinda gangan nan ake su mutanen Sokoto da mutanen
To yanzu in duniya da gaskiya, sai mu ce kai ma kana goyon bayan su Bello Turji, tun da gashi kai ma baka goyi bayan a kashe Fulani ba. Wannan in dai rashin goyon bayan a kashe Fulani ne, to ai wannan da mu da kai duk abu guda ne. Kai ma gashi ka faɗa, tunda da shi ne kake fassara mutane kace suna goyon bayan su Bello Turji. Babu wanda ya taba fitowa ya ce wai yana goyon bayan Bello Turji akan abin da yake kuma bai yadda a yaƙi ba, wallahi babu shi. Amma magana ce ta ana kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Su kuma wanda suke ta'addancin nan suna can inda suke, suna ma ƙara yawa, suna ma ƙara lafiya. Amma sai a zo a kashe Bafulatinin da yake yawo, ko wanda yake kan hanya, ko wanda ke rigarsa ma bai da alaka da ta'addanci, ko reza bai aje dai ya kashe wani ba, sai a zo a kashe shi. Shi ne fa asalin abin da muke magana a kai.
Irin wannan muka ce bai kamata ba. Kawai dan an samu barayi a cikin Fulani sai a ce duk inda aka ga Fulatani dan ta'adda ne. Shine kuma abin da su Kaltuma suke yi, kuma shine abin da 'yan Hausa zalla suke yi, kuma shi yasa su ke yada karatunka, su kake wa aiki, ko ka gane ko baka gane ba, su kake ƙarfafa. A Fulanin nan akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. A Inyamurai akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. A Hausawa akwai, kamar yadda ka faɗa da bakinka, a cikin Hausawa ma akwai barayi, su ne ma suke informer. Dan me ba za a ce duk inda aka Bahaushe a kashe ba? Barayi Inyamurai ba sa sata? Dan me za a ce duk inda aka Inyamuri ba za a kashe ba? Yaraba ba sa yi? Sai muka ce dole ne a yi wa kabilar Fulani adalci. In an kama mai laifi, mai laifi ne, a zartai mai da abin da dokar ƙasa ta yadda a yi da dokar Allah. In kuma an kama wanda bai da laifi, don wani dalili za a kama shi a kashe shi ba tare da ya taɓa haƙƙin kowa ba? Wata doka ta yadda da wannan? Shi ne fa. To amma malam, ka zo kana cewa wai a'a, wasu ne suka ce ba su yadda a kashe su Bello Turji ba saboda yan uwansu ne. Don Allah ka fito ka nuna mana bidiyon da wasu suka faɗa haka. Don Allah, in dai ba ƙarya kake ba, in dai ba sharri ba ne da ƙage, don girman Allah ka fito ka nuna gurin. Ba wanda ya faɗi wannan maganar, ƙarya ne wallahi, babu shi cikin malamai ko cikin 'yan siyasa, ƙarya ce. Amma magana ce guda ɗaya, shine ba mu yadda ba, kuma ba ma goyon bayan a ce duk inda a gaba Fulatani ɗan ta'adda ne. Wannan haɗari ne, kuma addinin mu ake nufi. Wanda suka zo da wannan ra'ayin shi sa suka faro bacin tun daga Usmanu Dan Fodiyo, wanda ni ko da ni da kai ka san mun san meye da'awar Usman Dan Fodiyo ta kunsa. Wanda kuma ya zo yake cewa dukkan Bafulatani ɗan ta'adda ne, mun san musulunci yake hari. In duniya da gaskiya, akwai 'yan ta'adda cikin Fulani, akwai kuma cikin Hausawa, akwai cikin kowane kabila. To a yi maganin kowane ɗan ta'adda a kowane yare yake, amma ba dalili bane in an samu Bafulatanin da bai je ba, bai gani ba, ba ta'addanci ke, bai ɗau makami akan kowa ba, a zartar mai da hukunci. Wannan ne bambanci a ciki? Haba akar makallahu. To gaba ta kusa da ta ƙarshe, sai maganar da ya yi cewa wai wasu sai ya ce sulhu, wasu ne suka ce sai dai a yi sulhu. Sulhun nan kuma an yi ya fi so ɗaya, ya fi so biyu. Tsakani da Allah, in duniya da gaskiya, in Malam Murtala yana son gaskiya, da yaƙi yaƙar mutanen nan da ake yi da sulhu, wanne ne a daɗe aka daɗe ana yi? Wanne ne ai ya fi so 100? Wanne ne a daɗe ana yi? Da sulhu ne aka daɗe ana yi ba a yi nasara ba, ko yaƙi ne a daɗe ana yi ba a yi nasara ba? Ka gaya mana. Sannan a sulhun da aka fara a wasu guraren, bari ba da labari da wanda na sani, da wanda aka yi a jihar Kaduna. Don Allah, da shi da kuma jihohin da su ce ba za su yi sulhun ba, yaƙin su suke so a yi, don Allah waɗanne ne suka yi nasara, kuma wanne ne aka samu sauƙi a cikin al'umma? Don girman Allah.